Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 65. Kunya gami da kara irin na babban latani, musamman irin su Bukar da suka san halacci. Ya sa nan take Bukar faɗin, "Alhaji, duk hukuncin da ka yanke a kaina, ni mai karɓa ne da hannu bibbiyu. Kun yi min halacci, kun kuma riƙe ni matsayin ɗa a duniyar nan. Babu abin da za ku nemi na yi maku na gagara yi. Haka nan babu abin da zan ce muku bayan fatan alkhairi. Na gode, Allah ya saka, ya ji ƙan magabata." Alhaji Abi ya ce, "Amin amin, na ji batunka. Amma maganar auren fa, shin ka karɓa?" Bukar ya gyaɗa kai ya ce, "Na karɓa Alhaji, da zuciya ɗaya. A duniyar nan waye zai ce zai ƙi jininka?" Cikin farin ciki Alhaji Abi ya ce, "Tunda har ka amince Abubakar, ni kuma na yi alƙawarin yi maka komai har da gidan da zaka zauna. Kai dai ka zama cikin shiri insha Allah. In Allah ya amince wani satin za a ɗaura aurenka da Jalila." Godiya sosai Bukar ya masa, amma sai mahaifina ya ce, "Babu komai Abubakar, dan na yi maka ai kaina na yi wa, kai faɗana ne, menene na yi min godiya?" A haka dai suka rabu kowa na farin ciki. A ɓangare na ni kuwa, ko kaɗan mahaifina bai sanar min batun aurena da Bukar ba, har sai bayan da ya tabbatar an ɗaura aurenmu. Alhamdulillahi, lokacin da yake sanar da mu labarin ban yi jayayya ba, kamar yadda ban tambaye su waye ba. Na amsa da faɗin, "Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Sai ma batun ɗana Asad da na tambaye su, shin wanda suka aura min ya amince zai riƙe min yaro ko kuwa? Saboda duk can baya ko da nake samun manema akan batun riƙon ɗana muke samun saɓani da wasu da yawa a cikinsu. Wasu kuma sai mun zo kan batun tsautsayin da ya same ni na rashin sake haihuwa. Amma wannan karon sai mahaifiyata ta ce, "Jalila, ki gode wa Allah da ya samu iyayenki muna da rai. Ko da a ce babu wanda zai riƙe Asad a faɗin duniyar nan, tunda ni mahaifiyarki ina nan, ai ba zan kasa riƙe shi ba. Ke dai Allah ya yi miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya." Na amsa da amin, hawayen tausayin kaina suna sako min. Kafin na sake jefo masu tambayar shin sun sanar da mijin da suka zaɓa min ba zan iya sake haihuwa ba, suka tabbatar man sun sanar da shi kuma ya amince zai zauna da ni a haka bisa amana. Wannan dalilin ya sa ni kuka ba kaɗan ba, domin a duniya ban taɓa zaton bayan iyayena zan samu mutumin da zai yarda ya aure ni har ya zauna da ni alhalin ba zan haihu da shi ba. Da ƙyar iyayena suka rarrashe ni, sannan suka sanar da ni ko wane ne suka zaɓa min matsayin mijin aure. A wannan ranar suka haɗa mu mu duka bayan sun yi mana nasiha mai ratsa jiki, sannan suka ba mu damar ganawa da juna. Wanda a nan ne Bukar ya sanar da ni kaf tarihinsa har da labarin matarsa da ‘yarsa ɗaya tilo Ayatollah. Wani abin nakan yi murmushi, wani kuma na tausaya masu su duka biyu. A nan ya sanar min irin son da yake yi wa matarsa da ‘yarsa, sai dai yanda suka raba har kullum abin na yi masa zafi idan ya tuna. Bayan na ya roƙe ni alfarma ko da zai min wani abu na ba daidai ba da ya shafi batun matarsa da ‘yarsa a zaman da za mu yi da juna na yafe masa, saboda yana son su kuma har bai haɗa soyayyarsu da ta kowa ba. Ya sanar man har a lokacin kuma bai cire rai da cewar wata rana zai mayar da matarsa ba, domin yana da labarin ba ta yi aure ba har lokacin. Ganin kusan ni aka yi wa alfarma a ciki ya sa na amsa masa da babu komai, Allah kuma ya rufa, Allah kuma ya nufa idan har da rabon su sake zama tare. Na kuma yi masa alƙawarin zama da ita lafiya idan har Allah ya hukunta za mu zauna zaman kishi. Numfasawa ta sake yi sannan ta ɗora da bayan mun gama tattauna muhimman abubuwan da suka shafi rayuwarmu. Mu duka na sanar da shi tarihina da aurena har ma da mutuwar mijina uban ɗana. Ya min ta'aziyya tare da alƙawarin zai riƙe min Asad matsayin ɗa tamkar shi ya haife sa insha Allah. Wannan magana ita ta fi komai faranta min rai. Na nima na ci alwashin zama da shi da zuciya ɗaya ko da kuwa ba na son sa. Irin tarin alfarmar da ya min zan yi ƙoƙarin ganin na karɓe sa a matsayin mijin da za mu rayu har zuwa lokacin da tsufa zai cin mana. In ma ni na riga shi mutuwa ko kuma shi. Ashe ba mu sani ba, dukkanmu wata rana tana zuwa da ɗayanmu zai amsa kiran mahalicci. Mun rayu da juna rayuwa mai daɗi. Mun so juna kamar dama saboda juna aka halicce mu. Mun zauna tsayin shekaru 10 da Bukar. Ban taɓa kuka da shi ba, haka shi ma yana yawan yabona. A gaban idona da bayana, kamar yadda mahaifiyata ta ba wa mahaifina shawara. Bayan aurenmu duk yadda zai yi sai da ya shiga ya fita ya sa Bukar ya karatun yaƙi da jahilci tare da jansa ya shigar da shi cikin harkar siyasa ka'in da na'in. Shi ya ƙulla abota mai ƙarfi tsakanin Bukar da Yusuf ɗan wajen abokinsa Alhaji Gulam Muhyiddin. Haka nan daga Kano tare muka koma Abuja dukkanmu da dangin Alhaji Gulam Muhyiddin bayan rasuwarsa. Kwatsam bayan duk irin ɗaukakar da suka samu tare, wata rana labarin mutuwarsa ya riske mu a sakamakon ciwon ciki na dare ɗaya da ya yi fama a ƙasar London. Salati kowa ya kama, nan masu saurin kuka suka fara. Kafin ka ce me, gurin ya kacame ya zama tamkar yanzu ne labarin mutuwar Bukar ta riske su. Ko da yake su kam ahalinsa.
Da ba su san ya mutu ba sai yanzu dole su koka. Bayan an natsa da koke-koke da ta'aziyya ma juna, Hajiya Jalila ta ce ɗaya daga cikin wasiyar da ya bar min kafin rasuwarsa shine ya ce min ko da bayan ransa ne, na yi ƙoƙari na je garinsu na ga danginsa, na ga ‘'yarsa ɗaya tak da ya bari da asalinsa. Ya kuma ce min na roƙa masa gafara tare da lafiyarku, sannan na sanar da ku har ya koma ga Allah yana begen ku da ƙaunar ku. Bai sani ba ko kuna tunawa da shi. A duk lokacin da saƙon mutuwarsa ya zo muku yana roƙon ku da ku yi masa addu'a. Baba Wada yana girgiza kai cike da jimamin wannan al'amari na rashin ɗan uwansa. Ya ce Allah sarki ɗan uwana, ashe babu rabon za mu sake ganin juna? Shikenan daga wannan tafiyar sai dai labarin mutuwar kai riske mu? Ke duniya. Allah ya ji ƙan Bukar, ya kyautata makwancinsa. Ubangiji ya maka rahama ya sa can ya fi maka nan. Ya kuma kamar yadda ya sanar miki insha Allahu yanzu ma ba sai an jima ba zan kai ku ku ganta. Tana nan a raye, ashe duk wannan abu ita kaɗai ce rabon arzikin haihuwar da Bukar yake da shi a duniya. Allah sarki Bukar. Bayan an gama alhinin jimamin mutuwarsa, na Hajiya Jalila ta buƙaci ganin jinin Bukar, wato ‘yarsa ɗaya tilo da ya cika ta da labarinta. Baba Wada ya murmushi kafin ya ce ku tashi mu je na kai ku gidan kakarta ta wajen uwa. Can za ku samu labarin komai da ya faru da ita bayan tafiyarsa. A yau yanda muka samu labarin ɗan uwanmu kuma muka san cewar ya bar duniya, ita ma ‘yarsa ya kamata ta san cewa mahaifinta ya rasu. Ta ci gaba da yi masa addu'a kamar yadda ta saba. Hajiya Jalila ta amsa fuskar tana faɗaɗa da fara'a ta ce, Alhamdulillah, ko yanzu mutuwa ta riske ni zan tafi ina farin ciki domin na sauke nauyin wasiyar da aka bar min. Salama ta da jama'ar gidan akan daga gidan Iyami za su juya Abuja. Sai wani lokacin za ta zo takanas domin ziyarar su, kuma ta ɗauki wasu su je su ga inda ɗan uwansu ya rayu. Bayan ta cika su da alkhairi da tsaraba da ta sa security ɗinsu da Asad suka shigo da shi. Sannan suka fita tare da Baba Wada da zai kai su gidan Iyami. Wanda suka iso bakin layin gidan, motoci biyu suka tarar manya da ƙanana. Kana kallo za ka san tsababan kuɗi a ƙasa wajen fanso su. Baba Wada sai mamaki yake da ya ga har da masu tsaron lafiyarsu. Haka nan dai aka buɗe masa ya shiga mota. Da taimakonsa ya dinga nuna masa hanya har suka iso unguwar Hayi. Aya. Tsaye take tsakar gida ta baiwa ƙofar shigowa ciki baya, tana ‘yan aikace-aikace da tattara kayan da ta gama amfani da su wajen matsa da yanka awarar dare. Tana cikin gyaran gurin da kammale kayan sana'ar su kenan. Babu jimawa aka yi sallama. Amsawa ta kafin ta jiyo tana kallon kyakkyawar matar da ke shigowa, tana jifarta da wani kallo da murmushi. Suna haɗa ido da ƙarfi sosai gabanta ya yanke ta faɗi. Haka kawai ta ji ta tsorata da irin kallon ƙurillar da matar ke sakar mata. A ladabce tana yin ƙasa da idanuwanta ga barin kallonta. Ta shiga faɗin sannu da zuwa. Hajiya Jalila wacce ta baro su Baba Wada a waje cikin mota tana kallonta. Ta ce yauwa ‘'yan mata, Iyami na nan? Kai Aya ta gyaɗa tana mamakin inda matar ta san Iyami. A hankali cikin sanyin jiki ta ce i tana ciki, ina yini? Hajiya Jalila ta amsa fuskarta da fara'a sosai ta ce lafiya ƙalau Ayatullah. Kama sunanta da matar ta sake a karo na biyu bayan na Iyami da ta ambata ɗazu. Ya sake jefa Aya cikin tunani. Ita dai ta tabbatar ko da wasa bata san fuskar matar ba. Idan ma bata yi ƙarya ba za ta iya cewa wannan shine ganinta da ita na farko a kaf tsayin rayuwarta. Cikin falon ta nufa tana faɗin ki shigo tana ciki. Bari na sanar mata ta yi baƙuwa. Hajiya Jalila ta ce ayya sai dai kuma ba ni kaɗai ba ce, muna tare da yaya Wada da yaron wajena suna waje ƙofar gida. Aya ta ce to ki shigo bari ne masa magana sai su shigo. Hajiya Jalila ta ce all right, sannan ta yi sallama tana shiga cikin falon. Iyami da bata jima da shigowa ba saboda an kusa kiran sallah. Ta ɗauro alwalarta tana zaune tana lazumi ta amsa daidai lokacin. Aya ta sunkuya kusa da ita tana sanar mata. Iyami kin yi baƙuwa, ta ce tare suke da Baba Wada. Iyami ta ce to bismillah je ki ce su shigo. Ɗaki ta shiga ta ɗauko hijab ɗinta sannan ta fita. A ƙofar gidansu ta tarar da manyan motoci biyu baƙaƙe sai sheƙi suke irin wanda idan ba a garin Kano ba lokacin da suke yawon zuwa asibiti sai ta ce bata taɓa ganin irinsu ba in dai a cikin garin ne. Kalle-kalle ta tsaya yi don bata yi zaton a motar suke ba. Direba ɗin motar da Baba Wada yake ya kalli yadda ya fara gyangyaɗi jin sassanyar iskar AC da bai taɓa shiga ba. Ko sanin akwai ta ma na ratsa shi. A hankali mutumin ya ce ranka ya daɗe ina ganin ku yarinyar nan ta fito nema. Da sauri Baba Wada ya tashi yana faɗin to i kuma fa haka ne ɗin. Haka ɗin ne to ta ina zan buɗe na fita. Direba ya sauka mota tare da zagayawa ya buɗe masa. Asad ganin Baba Wada ya fito shi ma ya sako motar. Ya sako motar da yake cikin nutsuwarsa. Kyakkyawan matashi ne da bai wuce 25 years ba, fari dogo, Kallo ɗaya za ka yi masa kasan cikakken ɗan hutu ne, kuma wanda ke cikin gata da kulawar jajirtacciyar uwa. Kayan jikinsa kansu ka kalla za ka san masu tsada ne. Da ɗan saurinta fuskar ta da murmushi ta isa gurin Baba Wada. Har ƙasa ta durƙusa tana faɗin, "Baba, sannu da zuwa, ina yini?" Baba Wada shi ma fuskarsa da murmushin ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, ‘'yata, ya gida?" Ta ce, "Lafiya lau, wai ku shigo in ji Iyami." Tunda ta fito Asad ke kallon ta da manyan idanunsa. Sanda ya juya hagu da dama, gaba gaba da baya. Underneath his breast ya furta, "Wow, see natural beauty, I beg. A irin wannan garin waye zai yi zaton akwai kyawawa haka irin ta? Ops, ai kuma ko Daddy ma ba mummuna bane ba. And she looks alike to him sosai. Kawai dai ita fara ce tas, masha Allah." Juya manyan idanunta ta kansa a hankali ta ce masa, "Ina yini, kun zo lafiya?" Yana ɗan sakin fuska ce, "Lafiya lau." Hausarsa kawai sai da ya ɗebe ta ya sa ta tuno da Dr. Adil, mutumin da ya taimake ta a lokacin da take tsananin buƙatar taimako. Sai dai har gobe tana son ganin sa ba don komai ba, just to say thank you. Ta masa addu'ar gamawa da duniya lafiya. Idan ba wai don kada ta yi ƙarya ba, da sai ta ce irin yadda harshensa yake a kare idan yana magana da Hausa kamar yana mata Turancin 'yan Amerika ne. Me wannan gwalangwason shi ma wannan haka ɗin ya yi. Tambayar kanta ta yi, to ko dai suna da alaƙa ne. Ƙifta idanunta ta yi a kansa wai ko za ta ga sun yi kama, amma sai bata ga hakan ba. Dole ta kawar da tunanin daga ranta. While shi kuma Asad hakan da ta yi sai ya sa shi sake sakar mata murmushi. Ya ce, "Aya, right?" Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, "Yes." Ya sake mata murmushin sannan ya ce, "I'm Asad by name." Yanzu kam Turanci ya yi mata kuma tabbas ta fahimci me ya ce saboda tana cikin ɗalibai masu hazaƙa lokacin da take zuwa makaranta. Ɗan Turancin nan duk tana ji saboda nacinta a bibiyar karatu idan an mata. Sai ta sake masa murmushi kafin ta ce, "Iyami ta ce ku shigo." Baba Wada ya ce, "To, to, babu laifi." Ita ta fara wucewa gaba ta yi masa jagoranci zuwa ciki suka biyo ta. Duk wani movement ɗinta har yadda take tafiya Asad na kallo sak Daddy. Kawai inda suka samu bambanci sai dai a ce ita mace ce tana tafiya da yanga kuma a hankali, saɓanin shi da yake namiji komai yake yinsa cikin kazar-kazar. Bayan nan bai ga ta inda kuma suka yi kama ba. Bayan sun shigo ciki sai kuma ya ta kallon ɗan gidan da ke nan kamar keji, sai dai babu laifi komai tsaf yake, babu ƙazanta kamar can gidan da suka fara zuwa. A bakin ƙofar falon suka yi sallama, Iyami da Hajiya Jalila suka amsa masu sannan suka shiga. Zauna suka yi, Iyami na faɗin, "Wada, ashe tare kuke kuma sai kuka tsaya daga waje kamar baƙi." Gaishe da Iyami Asad ya shiga yi bayan ya zauna. Ta amsa masa da kulawa tana kallon sa ta ce, "Kun zo lafiya?" Ya amsa, "Alhamdulillah Iyami." Ita dai Iyami daga ita har Aya mamakin yadda waɗannan mutane suka san su suke yi. Bayan sun gaisa da Baba Wada, Iyami ta cire kunya ta ce, "Wada, sai dai ban gane su waye kuka zo da su ba." Baba Wada ya murmushi ya ce, "Haka ne Iyami. Mu ma ɗin a can gida haka nan muka gansu sun zo. Amma kamar yadda muka ji daga bakin su, ya kamata kuma ku ji daga gare su. Hajiya, sai ki musu bayani." Hajiya Jalila ta yi murmushi sannan ta ce, "All right." Aya na ƙoƙarin fita kawo masu ruwa mai sanyi kamar yadda ta saba idan an yi baƙi. Baba Wada ya ce, "Ayatullah, dawo ki zauna tukunna, ki ji bayanin da za a yi. Ai wannan zuwan kusan naki ne ma." A hankali Aya ta ce, "Baba, zan kawo masu ruwa ne." Baba Wada ya ce, "Ko babu laifi. Yi maza ki dawo." Plate ta ɗauko ta dawo ta shiga ɗayan ɗakin ta ɗebo ruwan pure water huɗu sannan ta dawo ta ajiye. Hajiya Jalila ta ce, "Sannu, thank you." Kusa da Iyami Aya ta koma ta zauna ta natsu tana jiran jin abin da Baba Wada yake cewa a sanar masu. A nutse bayan Hajiya Jalila ta sha ruwa ta shiga gabatar masu da kanta da ɗanta Asad. Follow by ta ce, "Iyami, na san ba ku san ni ba, kuma kuna ta mamakin jin sunayenku a bakinmu." Iyami ta ce, "Haka ne kam." Hajiya Jalila ta ce, "Kamar yadda kuka ji na sanar maku sunana da garin da muka fito, na zo ne saboda sada zumunci tare da cika wasiyar da aka bar min tsayin lokaci." Iyami dai kanta ya ɗaure ba ta fahimci komai ba, sai da Hajiya Jalila ta ce, "Alal haƙiƙa, ni matar Bukar ce a taƙaice." Da sauri Iyami ta ce, "Wani Bukar ɗin, baiwar Allah?" Hajiya Jalila ta ce, "Bukar dai wanda kuka sani, mahaifin Ayatollah kuma mijin ‘'yarki Maryama." Nan ta shiga zayyano wa Iyami komai tun daga haɗuwar Bukar da mahaifinta har zuwa aurensu da komai da ya biyo baya, kamar yadda ta sanar wa su iya ma. Kabbara Iyami ta cikin mamaki da al'ajabi ta yi. Ta ce, "Allah mai iko, Allah ya masa rahama ya kyautata makwancinsa." Suka amsa da amin. Aya kam tunda ta ji labarin mahaifinta take kuka. Yau mutuwarsa sosai ya dake ta, duk da dama ta jima da jin cewar ya mutu. Sai dai bata taɓa zaton wata rana ba za ta gan shi ba, saboda bata san yaya kamanninsa suke ba.
Cikin bayanin da Hajiya Jalila ta sake ɗaukowa ta ce, "Iyami, wannan zuwan da muka yi mun zo ne takanas domin mu tafi da Aya ta ga inda mahaifinta ya rayu da kuma karɓar haƙƙinta na kasancewarta ‘'yarsa, jininsa daga cikin dukiyar da ya bari na gado." Iyami ta gyaɗa kai, har lokacin tana cikin shock ɗin zancen mutuwarsa. Ta ce, "Babu komai Hajiya, Allah ya kai mu. Duk lokacin da kuka shirya tafiya, insha Allahu sai ku zo ku ɗauke ta." Hajiya Jalila ta yi murmushi mai ƙayatarwa ta ce, "Insha Allah, sai dai da yake da gobe muke sa rai za mu koma Abuja." Iyami ta sake gyaɗa kanta ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu gobe." Hajiya Jalila da su Baba Wada suka amsa da amin. Ba su jima sosai ba suka ce za su juya cikin garin Kano masauki. Iyami ta ce, "Ai na yi zaton nan za ku kwanar mana." Hajiya Jalila ta yi murmushi ta ce, "A'a, da yake ai mun yi booking gurin kwana a can, kuma nan ba a san da zuwan mu ba, kada mu takura muku. Gara dai mu tafi goben ma sake dawowa ɗaukar ta." Iyami ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu. Allah ya tsare kai ku lafiya." To masu.